ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي قولي. وبعد، فأهلا وسهلا حضرتكم جميعا وطاب سعيكم ومنشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من البيت الأخير في هذه المقدمة، منظومة من؟ الزمزمية.
Battery, please charge.
لعبد العزيز بن علي الزمزمي. Muka ce a wannan littafin Nuqaya ya ambaci nau'i nau'i na ulumul Qur'an, sai ya rage wasu ya ƙara wasu abu a cikin sharhinsa mai suna Itmamu Diraya a liqurra'in Nuqaya. An gane da kyau? Mumtaz. To shi kuma Abdulaziz bin Ali Az-Zamzami da ya zo sai ya waƙe wannan Nuqaya ɗin da wani ɓangare na Itmamu Diraya da aka yi. Ina fatan fahimta. Ya waƙe waɗannan nau'ika guda 55. Amma na ce muku gabanin nan akwai wani littafi na Imamu Suyuti wanda shi sai da ya ƙara wasu nau'ika akan asalin littafin Mawaqi'ul Ulum na Imam al-Bulqaini, Allah ya fita alaik, at-Tahbir, wanda sai da ya ƙara nau'ika suka kai guda nawa? 102 nau'ikan ulumul Qur'an. Amma da ya zo a cikin wani littafinsa wanda muqaddima ce na Bahrul Ulum, Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badrain, aha, al-Itqan, wanda mun ce asalin al-Itqan muqaddima ce na wannan littafi na tafsiri da ya ce zai yi shi, Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badrain, amma bai samu ba. Ya mayar da su guda nawa ne nau'ikan? Guda 80 da wasu abu. An gane da kyau? Mumtaz. To sai aka samu Luqaya, sai aka samu Itmamu Diraya, sai kuma ga wannan Imamu Zamzami yana mana wannan aiki ɗin. Ina fatan fahimta. Madalla. To baitinmu na ƙarshe da za mu karanta, ko kuma inda malam ya ce bi ghairi lafdil arabiyyi tahrumu qira'atun wa an bihi yutarjamu. Wannan mun yi sharhi a jiya ko? Ma'ana bayan halatta ga kowaye zai karanta Alqur'ani ya karanta da babawanci, ma'ana babawan yare wanda ba Larabci ba, duk yaren da ba Larabci ba, Hausa ne, Turanci ne, Faransanci ne, Zabarmanci ne, duk yaren da ba Larabci ba bayan halatta mutum ya karanta Qur'ani in ba da Qur'ani ba. An gane da kyau? Mumtaz. Sannan ya ci gaba magana akan wa an bihi yutarjamu. Amma kuma maganar tarjama muka yi ta kala biyu ce: akwai tarjama harfiya lafziyya, akwai kuma tarjama ma'nawiyya, wanda ma'nawiyya din malamai sun halasta ta, harfiya din ita ce menene ba a halasta ta ba. An gane da kyau? To abu na ƙarshe sai ya zo ya ce wa an yufassara bir ra'yi la ta'wilahu fa harrara. Bayan halatta a yi tafsirin Alƙur'ani bin ra'yi, ita ce matsala ta takwas da ya ambata a wannan muƙaddima ɗin. An gane da kyau? Imamu Suyuti a cikin Itmamu Diraya, shi abin da yake nufi da at-tafsiru bin ra'ayi shine akwai ɓangare guda biyu. An gane da kyau? Akwai at-tafsiru bin ra'ayi, akwai kuma at-ta'wil. To a mustalah ɗin nan sai suka ce na farkon haramun ne, fa yahrumul awwal, na farkon haramun ne, amma na biyun ya halatta, shine at-ta'wil. A ra'ayin Imam Suyuti, in aka ce ar-ra'yu ko kuma idan aka ce at-tafsir wanda shine at-ta'wil, gaskiya da ina ta so na gudu ne, amma bari na faɗa abin da yake akwai. In aka ce at-ta'wil, 'yan uwa, marra bi marahil a bisa tarihi. At-ta'wil a lokacin salaf yana da ma'anoni guda biyu. At-ta'wil a wajen khalaf shi ma yana da ma'anarsa. An fahimta da kyau? In aka ce at-ta'wilu a wajen malamai salaf, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su salaf, in aka ce at-ta'wil, ɗayan ma'ana biyu ce: ko dai ya zamo haƙiƙanin abin da aka faɗi ɗin nan cewa shi ake nufi. Idan labari ne, to labarin ake nufi. Idan uquba ake nufi, to uqubar ake nufi za ta zo musu. Hal yanzuruna illa ta'wilahu, ba komai suke jira ba face tabbatuwar zuwan wannan uquba din. An gane da kyau? To akwai wannan ma'anar. Akwai ma'ana ta biyu kuma, aka ce at-ta'wilu bi ma'ana tafsir, ta'wili bi ma'ana tafsiri. An gane da kyau? To wannan shine abin da salaf suka tafi a kansa. Shi yasa idan ka buɗe Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, littafi ne nawa? Aha, tafsir at-Tabari, Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far kenan, al-mutawaffa sanat kam? 400, la, ka kara masa shekara ɗaya, 310, shekara ta 310. An gane da kyau? Duk cikin Tabari ba za ka taɓa ce maka ya ce tafsirin faɗin Allah kaza ba, da ta'wili yake magana. To at-ta'wil abin da yake nufi shine menene? At-tafsir. Saboda su at-ta'wil a wajen salaf suna nufin tafsiri, ko kuma suna nufin haƙiƙanin abin da aka faɗi zai faru, to shi zai faru. Idan na aiki ne, to haƙiƙanin aikin. Idan na talab ne, haƙiƙanin talab. Idan na almaji'u ne, haƙiƙanin zuwan ake. Ina fata mun fahimta. To a wajen khalaf da suka zo daga baya, sai suka mai da at-ta'wil ya zamo sarf. Me sarf? Sarful lafz an ma'nahu al-haqiqi ila al-ma'na al-majazi liqarinatin tadullu alayhi. Ma'ana sai su suka ɗauki ta'wili bi ma'ana a karkatar da lafazi daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa wata ma'ana ta daban, idan hadda akwai dalilin da zai tabbatu akan haka. Kun fahimta da kyau? In ka so ka ce masa sarful lafzi an ma'anahu al-haqiqi ila ma'anahu al-majazi, ko kuma sarful lafzi an al-ma'na ar-rajih ila al-ma'na al-marjuh, duk ma'ana ce ɗaya. Ma'ana dai wannan lafazin ai sarfinsa daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa wata ma'ana ta daban. Kun fahimta da kyau? Khalaf su suka fara wannan. To idan mun ɗauki wannan, sai mu ce a cikin Alƙur'ani mai girma, shin za mu iya yi wa ga lafazin Ƙur'ani sai mu ce mai sarf ɗinsa, mai ta'wili? Babu laifi idan mun ɗauki majazi a cikin Alƙur'ani a cikin ɗaiɗaikun ayoyi da wannan mustalah ɗin, amma irinsa babu shi a cikin al'asma'u was sifat. Ku riƙe wannan, babu shi a cikin me? Al'asma' was sifat. Ko da waɗanda suka ce akwai majazi cikin Ƙur'ani, ma'ana a sarfin lafazi daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa ma'anarsa ta majazi ta daban da dalili, in dai dalilin ya tabbatu dalili ne, to babu laifi. Was'alhum 'anil qarya, shin zaka je ka tambayi wannan alƙarya? Kun fahimta da kyau? Ai was'al an ahli alqarya. Ina fatan fa to wannan cewa ka tambayi ahli alqarya shi suke nufi a mustalah nasu na an yi sarfin lafzi daga ma'anar alƙarya zuwa ma'anar menene? Ahlul qarya, da makamantan irin waɗannan. Yuridu an yanqadda, kaga ai aljudran ba shi da irada. To waɗannan a wannan ɓangaren akwai ayoyi da suka zo a wannan babi ɗin, amma ka ce akwai majazi a cikin al'asma'u wa sifat, la wujuda lahu. Kun fahimta da kyau? Misali, Allah ya ce istawa ala al'arsh, ya daidaita akan al'arsh. Kai kuma ka zo ka ce a'a, istawa, da'na nu'awwilu hadha al-lafz fa naqulu istawla. Kun gane istaula kamar mamaya, ya abin ya mamaye gurin. Ina fata kun fahimta. To wannan la yajuz. Saboda me? Saboda babu wani dalili da zai sa kai sarful laf da Allah ya ce yana da kaza ka ce ba haka ake nufi ba. Babu dalili. Ba haka kawai aka ce babu shi a cikin al-asma' wa sifat din ba, li'annaka la dalila lak, baka da dalili akan wannan sarf din. Allah ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, to ya daidaita akan al-arshi. Ya daidaita? Allahu a'lam, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kun fahimta da kyau? Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu wani iri ba mu sani ba, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Duk abin da Allah ya tabbatar wa da kansa ta siffa cikin Qur'ani ko kuma cikin hadisi, shikenan za mu sallama.
Kuma za mu sallama ba tare da mun yi tawili a janibi na siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatan fahimta. Saboda babu wani dalili da zai sa kai sarfi na lafazi na abin da ya tabbata cikin abu na Allah, siffa ta Allah, ka ce za ka mai da shi wani abu na daban. Kun gane wannan da kyau? To idan ku haka ne, sai mu ce duk dalilin da zai zamo in dai a cikin Qur'ani ne akwai sarfin lafzi daga ma'anar haƙiƙa zuwa ta majazi da dalili wanda ba al'asma'u wa sifat ba, babu laifi a ra'ayin wasu malaman idan an karɓa. Amma a ra'ayin Ahlus sunna, idan abin yake janibi ne na al'asma'u wa sifat, babu wani majazi a cikin Alƙur'ani, ina a cikin al'asma'u wa sifat. Ina fatan fahimta. Duk abin da Allah ya ce yana da shi, to yana da shi. Har su kawo maka qadistawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqi, akan ai ga Bishir ya istaula ala al-Iraq min ghairi sayfin wa damin muhraq, ba tare da an zub da jini ba, ba tare da an yi kaza ba. To duk wannan zance ne, babu ƙarfin dalili akan wancan. Ba nan nake so na faɗaɗa ba, wannan kawai mudakala ce ta shigo. Kun fahimta da kyau? To shi Imamu Suyuti a fahimtarsa, in aka ce at-ta'wil, sai ya mai da mu akan can lokacin salaf. Ba mun ce in aka ce at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir, madalla. Shi kuma tafsiri da yake nufi shine ash-shahadatu ala Allah wal qata' bi iradati al-ma'na, shine ma'ana ka ce ga abin da Allah yake nufi. Ita ma wannan magana ce wajen malaman tafsiri. Shin zan iya cewa na yi qata, na yanke, na ce tabbas wannan ma'ana ita ce abin da Allah yake nufi? Wasu sun ce ba a iya yi, wasu kuma sun ce ana yi. Jam'in maganar shine na'am, akan iya yi akan ayoyin da suka zo qat'iyyat, taban qat'iyyatu thubut ne, kuma ta zama qat'iyyatu dilala. To wacce take dilalatuha qat'iyya, kun gane dilala qat'iyya, wacce ba ta ɗaukar ɗayan biyu kai tsaye. Qul huwallahu ahad, akwai wanda zai tantama ba Allah yana nufin cewa a ce Allah ɗaya tilo yake ba? Babu mai wannan tantama ɗin. To wannan zami qata mu ce lalle ga abin da Allah yake nufi akan kaza. An fahimta da kyau? To suka ce kuma shi kuma ta'wili shine tarjihu ahadil muhtamalat, shine ka rajihantar da ɗaya daga cikin abin da zai iya ɗaukan wancan, zai iya ɗaukan wancan. Ina fatan fahimta. To shi ta'wili, yan uwa, saboda kada mu ci lokaci da yawa a nan, ku gane at-ta'wilu ko kuma at-tafsiru bir ra'ayi. In aka ce ma at-tafsiru bir ra'ayi, tafsiri kala biyu ne. Akwai at-tafsiru bir ra'ayi, akwai at-tafsiru bil ma'thur. At-tafsiru bil ma'thur, tafsiri ay bil manqul, bil marwi, aya tafassara aya, sunnar annabi tabbatacciya tafassara alqur'ani, zantuttukan sahabbai su fassara alqur'ani, zantuttukan tabi'ai su fassara alqur'ani ala al-khilaf, war rajihu ana karɓa idan cika sharadin sa. To wannan shine at-tafsirul ma'thur, kuma shine at-tafsiru bil manquli. Kun fahimta da kyau? Akwai kuma at-tafsiru bi ar-ra'ayi. Shi kuma at-tafsiru bir ra'ayi wanda ba wancan ba. An gane da kyau? Ma'ana shine at-tafsiru bil ijtihad, tafsiri da ijtihadi, kai ƙoƙarin gabatar da lugha wajen istinbatul ahkam, fito da daqa'iqul ulum, me ayan nan take nufi da kaza da kaza. Kai, bari ma na kusanto maka, duk lokacin da kai ƙoƙarin a cikin tafsiri kace ba za ka rajihantar da wannan akan wannan, ra'ayi ya shigo. Tunda muhawala ka ta tarjihi ai i'malu aqlin da'ubin ne daga gurinka, ko aikinka ne. Kun fahimta da kyau? Mumtaz. Ko kuma ya zamo ka zo kana faɗar balaga ta alƙur'ani, ko kuma i'rabi na alƙur'ani, ko kuma wani abu da zai kusanto da a fahimci wannan aya. To wannan dukkaninsu a tafsiru bin ra'ayi ne. Sai dai wani irin ra'ayin? Ar-ra'ayu kala biyu ne. Akwai at-tafsiru bin ra'yi al-mahmud, akwai at-tafsiru bin ra'yi al-madhmum. Akwai at-tafsiru bin ra'yi al-mahmud wanda ake karɓa, duk abin da za ka yi na ƙoƙarin fahimtar ayar ya zamo bai saba da asalin bayanin wannan ayar ba, to wannan babu laifi wajen ƙoƙarin kai sharhin ta ɓangaren i'rabi, ta ɓangaren fito da aljamaliyatul lafziyya, almuhassinatul badi'iyya na cikin wannan ayar, na ƙoƙarin ba da misali can da can, wannan duk babu laifi, ana karɓansa. An gane da kyau? Kai, bari ma ka je, idan ka kasa littattafan tafsiri gabaki ɗaya, dukkaninsu babu wani tafsiri da za ka ce Ya ciri tutan da babu wani tabi' na wannan ra'ayi a cikinsa, babu shi. Allahumma sai dai kada ka yi ta abin nan, ka iya cewa in ka kasa su cikin 100, bai fi ka ce guda biyu ko uku ko huɗu, in kai wuta ka ce biyar, wanda babu wannan tabi' ɗin na ra'ayi a cikinsu ba. An kai ne da kyau. Akwai Addurul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Jalaluddin As-Suyuti, al-mutawaffa sanat kam shekara ta 111. Yayi ƙoƙari wajen nisantar wannan janibi na ra'ayi ɗan da muke magana, amma kuma alkamalu lillah. An gane da kyau, ya dai yi ƙoƙari, kuma ana kawo irin gaba dai gaba dai waɗanda suka yi ƙoƙarin kiyaye wannan tabi' na tafsir bil ma'thur wanda babu ɓangare na ra'ayi a ciki. Amma duk cikin su Imamu Tabari, cikin su Ibnu Kathir, cikin su Bagawi, cikin su duk wani tafsiri zaka ga to akwai wannan ɓangare na abin da yake shiga na wannan ar-ra'ayu din. An gane da kyau. Amma wannan ra'ayu din ar-ra'yul maqbul ne, al-mahmud. To akwai kuma na biyan ar-ra'yul madmum, ma'ana ra'ayi al-madmum, abin zargi. Shi kuma menene? Duk tafsirin da zai zo ya sauka daga kan haƙiƙanin ayan nan abin da take nufi, to wannan ba a karɓa. Ya saba ma asalin shari'a, ko kuma ka zo ka kafa hujja da wani abu ko mawdu'i ko da'ifi ko makamancin haka, to wannan madmumi ne. Kaji ana maganar wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadbahu baqara, wa a ce baqara ana nufin Aisha, kamar tafasiru Shi'a. Dakhil da yawa a ciki ya shiga wanda ba shi da asali na abin da aka tabbatar akan wannan ɓangare din. To kaga wannan ba za a karɓe shi ba, ar-ra'yul madmum ne. To babu lokaci, akwai littattafa da aka rubuta su a ɓangaren at-tafsir bil ra'yil Mahmud, akwai kuma bil ra'yil madmum, suna nan da yawa. Amma daga ciki ka ce kawai tafasiru Shi'a da irin su tafasir na Mu'tazila ko na Khawarij ko wannan al-firaq al-munharifa ko ad-dalla, duk waɗannan ana sa su a wannan janibi din. Yanzu kun gane wannan baiti na ƙarshe din? Allah ya ganar da mu. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, mai tsalle mu shiga cikin al-iqdul awwal. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: العقد الأول ما يرجع إلى النزول زمانا ومكانا، وهي 12 نوعا. النوع الأول والثاني المكي والمدني. مكي هو ما قبل هجرة نزل، والمدني ما بعدها وإن تسل. فالمدني أولة القرآن مع أخيرتيه، وكذا الحج تبع. مائدة ما قاتلت أنفال، براءة والرعد والقتال، وتاليها والحديد النصر، قيمة زلزلة والقدر، والنور والأحزاب والمجادلة، وسر إلى التحريم وهي داخلة، وما عدا هذا هو المكي على الذي صح به المروي.
Mumtaz, barakallahu fi. Ne malam yake so ya nuna mana a nan anna'ul awwal, ko kuma gabanin nan za ku ga ya ce al-iqdul awwal. Mun ce yana da al-uqud, jam'u iqd, guda nawa ne na cikin wannan littafin? Sittat uqud. An gane da kyau. To ga al-iqdul awwal nan, ma'ana babi na farko, ma yarji'u ila an-nuzul zamanan wa makanan, abin da ke komawa dangane da an-nuzul, saukar alqur'ani, zamanan wa makanan, a zamaninsa da kuma wurin da ya sauka. Ina fata mun fahimta. To wannan ya ambace nau'ika nau'ika guda 12 a ƙarƙashin wannan al'ikid ɗin, kuma da izinin Allah mu karkaɗa littafin mu sai mun karaɗe su gaba ɗaya a yau, insha Allah. Insha Allah. An fahimta da kyau. Nau'i na farko zai mana magana akan almakki wal madani. Nau'i na biyu zai mana magana, ma'ana nau'i na biyu da na uku da na huɗu, alqur'anul hadari was safari. Nau'i na biyar da na shida akwai al-laili wan nahari. Akwai an-nau'i na bakwai da na takwas da na'am, akwai as-saifi wash-shita'i. Sannan kuma nau'i na nawa kenan? Na tara, al-firashi. Dukkaninsu nau'ikan saukan Qur'ani ne. Akwai kuma na 10 wanda shine asbabun nuzul. Akwai kuma na 11, awwalu ma nazal, da kuma na 12, akhiru ma nazal. To Allah ka taimake mu mu ƙara waɗannan gabaki ɗaya a wannan zama ɗin. Khalas? To ƴan uwa, me ake nufi da annuzul? In ya ce annuzul a karin fari, yana nufin nuzulul Qur'an, saukan me? Saukan alqur'ani mai girma. To shi kuma alqur'ani mai girma gabanin nan yana da kyau mu sanya yake. Ina so Ba ni so mu dinga gudu, na fi so mu fahimci abin da kyau daki daki, saboda yanayin yadda ƙur'anin yake fama da tarnaƙi daga wasu waɗanda suke yafa thawbai zurin, tufafi na ƙarya da su wai ahalin ƙur'anin ne, wai kuma ƙarya suke yi. In aka ce nuzulul Qur'an shar'an, saukar Qur'ani a shari'ance, shine hubutul Qur'an min Allah subhanahu wa ta'ala kitabatan aw takliman. Wannan a wajen Ahlus sunna kenan. Ma'ana saukar Alqur'ani daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala kitabatan, a rubuce, aw takliman, ko kuma ta ɓangaren zance, domin Allah yana zance aiko da sauti da lafazi. Wa kallama Allah Musa takliman, sabanin Asha'ira da suka ga sabanin haka. Ina fata mun fahimta. To anan da Allah kafin mu wuce, ga wata latifa. Ko a wajen nuzulul Qur'an da ka kace, ai anan ma ya nuna maka cewa Allah yana ina, saboda annuzul ai ba daga ƙasa ake sama ba, daga ina ake ina? Kun fahimta da kyau? Yayin da kace annuzul hubutul Qur'an, saukowar Qur'ani, a'a, dama ana saukowa daga ƙasa zuwa sama ne? Ko ba gane ba? To shi kansa wannan kalma ta nuzul din tana nufin saukowa. Ma'anan ka ce saukowarsa daga sama zuwa ina? Zuwa ƙasa. Ina fata mun fahimta. To madalla. To ƴan uwa, saukowar Qur'ani kala biyu ce. A karin fari, ƙur'ani yana nan a rubuce a ina ne? A Lauhul Mahfuz. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Allah ya umarni da komai ya kasance a Lauhul Mahfuz, ya umarni da a wannan alƙalami ya rubuta komai. Haka ne? Madalla. Min dimni komai akwai Alƙur'ani mai girma a ciki, da dukkanin waɗannan ruwayoyin da dukkanin yadda Allah ya so a rubuta, yana nan jumlatan wahidatan fil Lawhil Mahfuz. Kun ji ɗaya? Madalla. Gabanin mu wuce, abinda zai tabbatar maka da wannan shine ainihin wato hadisin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbasin, kamar yadda yake wajen yadda ya zo cikin Sunan Al-Kubra na Imamun Nasa'i rahimahullahu ta'ala, ya nuna cewa Alƙur'ani yana Lauhul Mahfuz. Daga Lauhul Mahfuz sannan aka ɗauko shi ya dawo Baitul Izza, sama'ud duniya. An gane da kyau? Wannan kusan ka ce la yu'raf lahu mukhalif min as-sahaba, babu wani wanda ya saba cikin sahabbai cewa Qur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa ina ne? Baitul Izza. A kusan ka ce a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wannan littafi kenan? Aha, Tafsirul Qurtubi. Imam al-Qurtubi ya hakaito ijma'i ma akan haka, akan cewa ajma'a as-sahaba akan cewa Al-Qur'ani daga Lahul Mahfuz zuwa ina ne? Zuwa Baitul Izza. Wannan babu saɓani a kansa. Amma a nan gurin akwai wata 'yar magana ce ta aƙida ta Asha'ira, amma gaskiya in za mu yi ta zai ja mu lokaci. Kawai bari mu ɗauki abin da yake daina sunna ɗin mu wuce. Kun gane da kyau? To wannan a rubuce haka yake, daga ina? Daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Daga Baitul Izza. Madalla. Wannan kuma a rubuce yake daga, shine muka ce dama hubutul Qur'ani min Allah kitabatan. Me yasa muka ce min Allah? Ai komai daga wa yake? Daga Allah ne. Allah ne umarci alƙalamin aka rubuta a Lauhul Mahfuz. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz, ba shi ya samar da kansa ba. Wannan matsayi na kitaba kenan. Sannan matsayi na biyu, daga Baitul Izza zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 20 da nawa? 23. To shi kuma wannan sauka ne inzalu taklimin ne bil lafzi wal ma'ana. Ma'ana sauka ce ta magana. Duk abin da aka so a saukar, to Ubangiji Allah zai umarci mala'ika Jibrilu a faɗi Ƙur'ani da lafazinsa da ma'anarsa a aƙida ta Ahlus Sunna. Kun fahimta da kyau? A kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alƙur'ani mai girma ɗin. Ka riƙe wannan abin da yake tabbas kenan.
Akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin shigo da cewa ba haka abin yake ba, ai ba ana nufin da lafazinsa da ma'anarsa ko makamancin haka ba. Ban so na kutsa kai na faɗaɗa a cikin wannan, amma wannan abin da ka ji shine abin da Ahlus sunna suke a kai, kuma shine abin da Alƙur'ani da sunna da ijma'i ya zo, lam yukhalif fihi siwa man ja'ala wasita baina Jibril wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Kusan ka ce babu wanda ya saba wa wannan in ba wanda ya sanya akwai wasita. Me wasita? Akwai tsani tsakanin wane ne? Tsakanin Jibril da Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana, ba kai tsaye Allah yake wa Jibrilu wahayi ba, sai dai ta ina? Ba akwai wasiɗa a tsakani. Wannan wasitar su sai suke ganin anna Jibril alaihi salatu wassalam akhadahu min lawhil mahfuz. Kuna fahimta da kyau? Ya ɗauko shi ne daga ina? Daga Lauhul Mahfuz, ba daga wannan Baitul Izza da aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, Allah ya umarni a kawo sai a kawo ba. A'a, kai tsaye daga Lauhul Mahfuz yake ciro shi. In daga Lauhul Mahfuz ne, kaga ai ba Allah ya masa umarni na wahayin magana Qur'ani ba ne, a rubucensa ya je ya ɗauko ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai wasu abu da suka shigar na aƙida a nan gurin, amma mu abin da yake na akwai, ka ɗauki wannan: Allah yakan umarni ga mala'ika Jibrilu da lafazinsa da ma'anarsa, saboda mu a aƙida mu Allah yana magana, wa kallama Allah Musa takliman, takliman da lafazi da ma'ana, ba kawai kun fayakun bace. Dan kun ita ce ta Allah, fayakunu sai magana ce ta kasance. To ba kawai kun yake faɗi ba, Allah yana magana da yaren da za a fahimce shi da lafuzza. Ina fatan fahimta. To madalla, kada mu ci lokaci a ɓangaren nan na aƙida. Amma su abin nan Asha'ira, kamar yadda na faɗa, ina ɗan ta ƙoƙarin abin nan ne, suna ganin alkalamul ilahi indahu, zance na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a wajensu, la yaqa bi harfin wa saut, ba wai yana kasantuwa ba ne da harafi da sauti. To kaga wannan kuma gaskiya saba ma Qur'ani da sunna, dan haka muka ce ya saba ma abin da Ahlus sunna suke akai. Ahlus sunna mu muna cewa inna Allah yatakallamu bi harfin wa saut, Allah yana magana da harafi da sauti. Malam, daga cikin zancensa ne ma ai Alqur'ani din, fatakallama bihi azza wa jalla, Allah yayi magana da Alqur'ani, wa sami'ahu minhu Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ji daga Allah, wa nazala bihi Jibrilu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam munajjaman mufarraqan khilal aw fi 23 sana, tsawon shekara 20 da nawa? Tsawon shekara 23, hatta lokacin da wahayi ya cika gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, mun gane wannan da kyau? To don haka ne a dunkule, Ƙur'ani yana nan a rubuce a Lawul Mahfuz, daga Lawul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, Baitul Izza, ma'a safaratul kiramil barara. To mala'ika Jibrilu daga nan Allah zai masa wahayi a saukar da kaza, gwargwadon tambaya, gwargwadon tadarruj, sunnatu tadarruj da aka bibi a sannu, Allah ya masa magana da Qur'ani a kai kaza, a kawo kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da kyau? To madalla. Idan kun lura da kyau, Imamu abin al-musannif ya sannafa wannan saukar Alƙur'ani ta ɓangarori guda biyu. Akwai almauridu zamani, lokacin saukar da wannan ƙur'anin, da kuma almakani, da kuma wurin. Duk wannan babin abin da yake so ya tattauna maka kenan, yanayin yadda ya zo, zaman, lokacin da ya zo ɗin. To a zamani ne zaka ji ana cewa wannan alƙur'anul lailiyu, alƙur'anun nahariyu, alƙur'anun saifiyu, wal ƙur'anun shita'iyu. Ma'ana wannan ƙur'anin an saukar da shi da daddare, wannan da rana, wannan da lokacin saifu, wannan da lokacin shita, sanyi. An gane da kyau? To wannan kaga ai zamani ne ko? Sai kuma yanayin zuwansa na biyu, alƙur'anul makani, ko kuma yanayin gurin da yake zuwa. Akwai almaki wal madani, akwai kuma alhabari was safari, a tafiya aka sauka ko a hali na tafiya ne, wal firashi. Lafazin firash zai iya ɗaukan Annabi yana kishingide ko yana zaune akan shimfiɗa, duk ana mustalah ne na firashi, duk za mu ji insha Allah. To kun gane wannan mustalah ɗin da kyau?
To sai muka fara ɗaukan, sannan kuma akwai asbabun nuzul, sabubban da suke sa ma a saukar da wannan wahayi ɗin. Me ya fara sauka, me ƙarshen sauka. To fa shine kulasar wannan babin a dunkule gaba ɗaya, 'yan uwa. To malam ya ce makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madani ma ba'daha wa in tasal fal madani awwalatal qur'ani ma akhiratayhi wa kadha al hajj taba. Me yake nufi wannan makiyuhu? To bari na muku tambaya, alqur'anul makki wal qur'anul madani, a ina za mu sa shi? Zaman ko makan? Allah ya ta'ala, makan. In aka ce wannan alqur'ani ne makki, alqur'ani madani, ai gurin ko? To shikenan. To abin da ya dame ni a yanzu, bari mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madani ma ba'daha. Mu tsaya a daidai nan. Menene almadani, menene almakki? Menene almadani, menene almakki? Wajen tambayar ko amsar Makkiya ita ce kaza, in na ci alƙur'anul makki ya haɗa da sura Makkiya, haɗa da aya, shi yasa muke cewa alƙur'an. Wani kun saba da cewa a ce sura ce Makkiya ko kuma aya ce kaza. In ka ce alƙur'an yashmal as-sura wal aya. Kun fahimta da kyau? Shi yasa nake musala ɗin alƙur'anu kaza, saboda mu a abin da yake na takhassus aya ɗaya ma ƙur'ani ce. Saboda wancan hadisin da aka saukar da ƙur'ani da daddare, kadinara ya ce an saukar da ƙur'ani jiya da daddare, aya ce, amma ya ce me? Madalla. To don haka duk abin da wajen malamai sanin su me almaki me almadani suna da salat i'tibarat, wasu ababen lura guda uku. Babu shi a ciki, amma ku rubuta zai taimake ku. Dan mu san wannan aya ce Makkiya ko sura ce Makkiya ko sura ce madaniya, suna da i'tibarat guda uku. Al-i'tibaru al-awwal i'tibar zamanin nuzul, wal i'tibaru ath-thani makan an-nuzul, wal i'tibar ath-thalith mawdu' as-sura ko mawdu' al-aya. Me yake nufi wannan? Wanda ya ɗauki wajen fassara almaki wal madani da cewa i'tibarin zamani ne, sai ya ce ma'ana ya lura da menene ya sauka a cikin Makkiya ko madaniya, sai ya ce fal qur'anul makkiyu ma nazala qabla al hijra. Kun fahimta da kyau? Duk abin da ya sauka gabanin ayi hijira sunansa menene? Makki. In sura ce gabanin hijira sunanta Makkiya. Idan aya ce gabanin hijira sunanta me? Makkiya. To wannan me ya duba? Zaman, lokacin saukarta. Kun fahimta da kyau? To shikenan. Sai na biyu, i'tibarul makan. Su kuma sun yi duba akan makan, wurin. Sai suka fassara al-makki, al-qur'anul makki ma nazala bi Makka, abin da ya sauka a garin Makka. Wal madani ma nazala bil Madina, al madani kuma abin da ya sauka a Madina. Kun fahimta da kyau? Na uku, su kuma suka ce a'a, mu duba me surar take nufi. Idan ka ji an ce akwai ya ayyuhan nasu a cikin wannan sura, to madaniya Makkiya ce. Idan ka ji an ce ya ayyuhan ladina amanu, madaniya ce. Duk surar da ka ji an ambace kalla, Makkiya ce. Duk surar da ka ji an ambaci sajida, Makkiya ce. Surar da ka ji ana bayani akan halal wal haram da bayani akan hukunce-hukunce bi tafsili, madaniya ce. Ma'ana suka shiga cikin khasa'isu da mumayyizat, sai suka fassara alqur'anul maki wal madani da wannan ɓangare din. Kun gane da kyau? To wanne ne ba wanne ne ba? Wanne ne din shine na farko, ba wanne ne ba na biyu da na uku. An gane da kyau? Saboda in dai ba na farkon ba, to akwai wasu abubuwa da dama su aradul am. Da an gane aradul am wani abu ne a cikin mantiki, za su zo su yi ta shiga ciki, wanda su kuma suna haɗa, suna datse definition kabanin a ta'arif ya zamo jami' mani', sai ya nisanci irin su aradul am. Tayyib, almuhim kenan wannan definition na farko, i'tibaru zamanin nuzul, shine arraji.
Sai mu ce almakki ma nazala qabla al-hijra wal madani ma nazala ba'da al-hijra. Ya fi sauƙi ma ko? Duk abin da ya sauka gabanin hijira sunansa makki, duk abin da ya sauka bayan hijira sunansa madani. Kai koda a wannan garin ne, misali za a iya saukar da wata aya a garin Makka amma bayan hijira ne, kamar yadda wasu ayoyin suka sauka da za mu ba da misali. To za ka ce ai wannan aya ce makiya tunda a makiya? A'a, za ka ce mata menene? Madaniya ce tunda an yi hijira. Kun gane wannan da kyau? Kuma wannan shine ahwat, ya fi tattaro maka dukkanin waɗancan babuka ɗin. Idan mun ɗauki ta'arifi na biyu, abin da ya saba murajihantar da shi ba, idan ka ce almakki ma nazala bi Makka wal madani ma nazala bi Madina, a to ai akwai kuma wanda ya sauka a Uhudu, sai mu ce Uhudi. Akwai wanda ya sauka a Badar, sai mu ce Badari. Akwai wanda ya sauka a guri kaza, sai mu ce kaza. Za ka buɗe ƙofofin ƙur'anan za su yi yawa, kuma ana so a yi hasuru ne a gane wannan da wannan. To kaga irin su aradul am da muka magana duk za su shigo. In ka ce mawdu'a din shi kuma la yastaqil, akwai istitradat din da ba haka ba ne. Nawa aya ce take ko sura kai da take madaniya, kuma akwai ya ayyuhan nasu din. Misali suratul Baqara madaniya ce, amma ba ne ya ayyuhan nasu ta farko a ramma ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu akwai ta. Ko kuma ka ce ya ayyuhan ladina amanu, in ta zo a sura madaniya ce, to akwai ya ayyuhan sura ce Makkiya, amma kuma akwai ya ayyuhan nasu, akwai ayyuhan ladina amanu. To wannan ba zai zamo mizani na tabbatar da haka ba. Kun fahimci wancan? To wannan shine raji, Allah ya ganar da mu. Makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madani ma ba'daha. To wannan iya nan shine ka gama wannan ma'anar makki da almadani. Ina fatan fahimta. To abu na biyu, sai mas'ala ta biyu a cikin waɗannan, wa in tasalfal madani awwalatal qur'ani ma. An gane da kyau? Mas'ala ta biyu a nan, ina ma zan so ka dinga ɗan ja da pencil, ka dinga fitar da mas'alolin, ko kuma ka je a hankali in mun gama ka saurara, saboda mun gutsutsura su don mu fahimci abin daki daki. Kaga mun gama da mas'ala ta farko, ita ce me? Ma'arifatul makki wal madani. To yanzu mas'ala ta biyu shine menene? Abin da ya shafi ta'ayyunul makki wal madani, a ayyana makki da madani din. Ina fata mun fahimta. Ma'ana wace sura ce ko aya ce Makkiya, wace ce madaniya. Shine wa in tasalfal madani awwalatal qur'ani ma. Ma'ana idan kana so ka tambayi dangane da menene almadani, to ka karanta waɗannan baitukan ga sunan da za su zo, waɗanda aka gaya maka su. Don haka sai ya ambace kusan 29 suratan madaniya, suratan madaniyatan ittifaqan aw ikhtilafan. Sai ya ambaci nawa ne? Surori guda 29, kamar yadda kuka ji malam ya karantu a ɗazu, dukkaninsu wannan sura ce madaniya a fahimtarsa, ko dai su dace ko ba su dace ba. Wa in tasalfal madani awwalatal qur'ani ma. An gane da kyau ƴan uwa? Madalla. To shikenan, me yake nufi awwalata alqur'ani? Al-Baqara wa Ali Imran. A ba na son shak. Menene awwalatal qur'ani? Me surorin farko na alqur'ani? Al-Fatiha wal Baqara. To billahi alaikum, hal yaqsidu al-Fatiha? Ta kuka fahimci haka? Li'anna al-Fatiha Makkiya. To abin da yake akwai shine awwalata yana nufin al-Baqara wa Ali Imran, kamar yadda kuka faɗi. An gane da kyau? Madalla. Abin da yasa ne muku haka, wani zai zace ai tunda ya ce awwalatal qur'ani, zai ce to shikenan. Wannan kaga yana buƙatar sai gaban malami kenan. Awwalata alqur'ani, kace gashi ya ce farkon alqur'ani, yau farkon alqur'ani ai ga Fatiha nan, Fatiha da Bakara kenan. To kaga wannan ya mutun ya dubge kenan. Eh, ba haka ake nufi ba. Awwalatal qur'ani yani al-Baqara wa Ali Imran. An gane da kyau? Madalla. Kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da haka, in ka koma can asalin cikin mawaƙi bai ambaci Fatiha ba, in ka koma cikin Nuqaya bai ambaci Fatiha ba, haka cikin Itmam. To wannan yake tabbatar maka me yake nufi Al-Baqara wa Ali Imran. An gane da kyau? Fal madani awwalatal qur'ani ma. To kaga mun samu surori guda biyu kenan, akwai Baqara da kuma Ali Imran. Ina fatan fahimta. Na ɗaya da na biyu kenan. Sannan sai na uku da na huɗu, malam ya ce menene? Aha, ma akhirataihi, tare da surori biyun ƙarshe nashi me Ƙur'ani. Surori biyun ƙarshe nashi menene? Falaki da nasi, al-mu'awwidatani ko al-mu'awwidat da ana faɗi ko. To kaga su ma nawa kenan yanzu muka hada? Hudu kenan ko? Madalla. Qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbi annas. Yalla, sai na biyar, sai ya ce maka menene? Wakadal hajju taba. Sannan suratul hajji, an gane da kyau? Taba ai taba fi kauniha madaniya, ba wai yana nufin suratul hajji ta biyo bayan, an gane da kyau, suratul abin nan wannan mu'awidatai ne ba ne, a ta biyo bayanta. Taba fi kauniha madaniya, kasantuwar ta cewa madaniya ne. Kuma wannan ai sanannen abu ne ko, suratul hajji madaniya ce. Ina fatan fahimta. Amma ku sani, gaban mu kafin mu je ma'ida, na ce muku suratul hajji makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. To akwai waɗanda malaman da kuma suke karanta makkiya. Akwai malaman da suke ganinta suratul hajji madaniya ce banda wasu ayoyi, su ayoyin makkiya ne. Akwai waɗanda suke ganin suratul hajji makkiya ce banda wasu ayoyin da suke su madaniya ne. To wanne za mu ɗauka kenan? Ra'ayi ne guda nawa? A'a, guda huɗu. Ra'ayi na farko yana ganin suratul hajji madaniya ce. Ra'ayi na biyu, suratul hajji makkiya ce. Ra'ayi na uku, suratul hajji madaniya ce banda wasu ayoyi, su ɗin makkiya ne. Na huɗu, makkiya ce banda wasu ayoyin, ita ɗin su ɗin madaniya ne. An gane da kyau? To shi ma wanne ne ba wanne ba ne? Abu ne mai sauƙi ku gane. In aka ce sura madaniya, ba yana nufin tun daga farko har ƙarshe gaba ɗayanta a ce babu wani ɓangaren aya na makkiya ba. Kasantuwar aya makkiya fi suratul madaniya la tukhrij an huwiyatiha kasantuwar da cewa madaniya ce. An gane da kyau? Idan sura, bari na baku misali, suratul an'am, sai da mala'iku 70,000 suka yi rakiyanta lokacin da za a sauko da ita. Suratul an'am, saboda girman tauhidinta, saboda girman abubuwa da take tattare da ita. Amma idan malamai suka zo sai su ce kulluha makkiya. Amma in muka zo bin diddigi, akwai ayoyin da ba makkiya ba ne. Akwai ayoyi guda shida ba makkiya ba ne. Karanta daga qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a zuwa la'allakum taqilun. Da ka juya baya, aha, a wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan zuwa ƙarshe la'allakum tadhakkarun. Ta ukunta wa anna hadha sirati, ƙarshenta la'allakum tattaquna, taqiluna, tadhakkaruna ko tadhakkaruna, wata qira'a sai tattaquna. To kaga waɗannan uku kenan. Akwai kuma wasu ukun tun daga kan cewa menene wa ma qadarullaha haqqa qadrihi id qalu ma anzalallahu ala shay, da ayat da ta biyo bayanta wa man adlamu zuwa kan wa man adlamu. Ma'ana surori ayoyi ne guda uku can uku nan shida, dukkanin waɗannan madaniya ce, ban sauka a makkiya ba, amma kuma sun zo cikin sura mai makkiya. Shin waɗannan ayoyin za su fitar da ita daga kasantuwa ta makkiya ta zama madaniya? A hoto irin haka fa aka yi. A in baka gane wannan sai ka ji an rikita ka. Shi abin da na sha gaya ɗalibai, shi tafsiri ba wai yawan duba littattafan tafsiri ba ne, ba za ka iya karance su ba gaba ɗaya. Me ya kamata kai? Ka san usulin tafsir, ai usulin ilmin tafsir, manahijut tafsir. Idan ka san su, ka san salon kowa da mashayar kowa, sai ka tara ilimi mai tarin yawa. Ina neman abu kaza, kai tsaye zan je na duba wannan, za ka samu abin da kake nema. Ina neman raddi akan kaza, ga littafin da zan ɗauko. Ina neman, saboda ka san abin nan nasa, manahij da ilimin yadda ko ina aka abin nan.
Amma ka ce sai ka karanta wannan littafin, sai ka karanta haka mutu, ba za ka gama ba. An gane da kyau? Shi yasa ake cewa ka samu menene irshadu ustadi, malamin da zai nusantar da kai. Idan za ka zama malami cikin shekara 50, insha Allah, idan da malami cikin 20 ko 15, sai duka ji ana masha Allah, saboda kana da malamin da zai ce can da can, gabaninka ya leƙa, shi ma gabaninsa an leƙa an rubuta. Kai in ka ce da kanka za ka yi, har ka mutu ba za ka kai wani abu ba, ɗan uwa. To Allah ya ganar da mu. To yanzu mun gane menene yanayin yadda za mu gane wannan. To don haka dai sura ce menene? Sura ce madaniya. Na'am, akwai wasu ayoyin makiya a cikinta. Wannan shine zancen da za mu tike a kansa. Allah ya fita alaikum. Sai zance na abin nan a suratu sadisa, sura ta shida. Aran ma mai malam ya ce ma'idatun, suratul ma'ida. Kaga wannan ka ai mun san, masha Allah, suratul uqudi ko? Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Yalla, sai ya ce menene ta bakwai? Ma'a ma talat. A ma'a ma talat. Shin ma'ida bayan ta me ya zo? An'am, a'raf, sai Anfal. To a nan me yake nufi? Ban ji ba. Ma'idatun, sai ya ce me? Ma'a ma talat anfalu. To abin da nake tambaya, abin da ta biyo bayanta mecece? Mecece? Ban ji ba. A'a. An bani gari? An bani gari? Ni kuma ku ji inda ne duk ba nan ba ne. Suratul Nisa. Kun gane me yake nufi ma talat? Ko idan aka ce at-tartibul mushafi yadda yake, to kawai Baqara, menene, Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, kaza da kaza. To shi kuma akwai yanayin yadda su suke sauka ayoyin, ba wai a haka suka sauka a jera ba. A'a, akwai jerin yadda ake saukar da su. At-tartibul mushafi alladhi nushahiduhu al-yawm, ba wai a haka Qur'anin ya sauka ba. A'a, zaka ga an saukar da wannan tare da waccan. To wajen jerantawa sai Annabi ya ce a jeranta yadda muke ganin su a haka. Duk da suna ganin tauqifi ne, suna ganin ba tauqifi ba ne. An gane da kyau? To amma wajen dai sauka din ba haka suka sauka ba. Kaji an saukar da wancan, sai a saukar da ita bayan nan. An gane da kyau? To wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen gane. Kuma duk tafsirin da ni dai muke, in muka zo farkon bangon sura, to sai na ka irin wannan. Ita ce mai lamba ta kaza a sauka na Alkur'ani mai girma. An gane da kyau? To madalla. To bayan ta ita ce An-Nisa. Nisa'i ai madaniya ce ai ko? Ma'a ma talata sai ka sa ai An-Nisa. Kun gane da kyau? Yalla malam, sai ya ce menene? Anfalu. Sannan akwai al'anfalu. An gane da kyau? In ka so kuma ka ce gabanin mu je Anfalu, ma'a ma talat, za ka koma daga can wancan baitin falmadani awwalatal qurani ma akhiratahi wa kadha alhajju taba ma'idatun ma'a ma talat. Ma'ana abin da ya biyo bayan Bakara, Ali Imran, sai me? Nisa'i. So sai ka joga da wancan. Wannan shine bayanin da suka yi a cikin Nuqaya, a cikin tamam, menene, Itmamud Diraya. Ina fata mun fahimta. Yawwa. To sai malam ya ce menene sura ta takwas? Ita ce suratul Anfali. Wannan kan bamu da saɓani ai ko? Yalla, sai sura ta tara, Bara'atun. Ana kiranta da Bara'a, ana kiranta da At-Tauba, bamu da damuwa. Sura ta 10, ta 11, ta 12, ta 13, waɗanne ne? Wa ra'du wal qitalu wa taliyaha. Yalla, wannan ba mu da matsala akan ra'adu. An gane da kyau? Sannan muna da alqital. Wacce ce alqital? Ban ji ba. Hashir la, Fatih la, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce alqital. Wa taliyaha, me yake nufi da taliyaha? Ai ma ya tulutu a nan shine ma ya tulu surat alqital. Wacce ce take biyo bayan suratul qitali? Suratul Fath. Ita ma kaga madaniya ce, ita ce ta 13.
Ina fatan fahimta. Ta 14, ta 15 su ne gashi nan, wal hadidun nasru. Kada ka ce alhadidun nasru, ayi sifa da alhadid, ai da an-nasru. Hadid sabbaha doguwa ko, da an-nasru idza jaa nasrullahi wal fath. Sai na nawa? Ta 16, ta 17, ta 18, ga sunan: qiyamatun, zalzalatun wal qadr. Afwan, me yasa muku a nan qayyimatun ko? To shine ad-dabtu sahih, amma akwai wasu nusakh ɗin da suka rubuta qiyamatun yadda na faɗa, qiyamatun, zalzalatun wal qadaru. To amma abin da ke ad-dabtu sahih qayyimatun. Qayyima ita ce al bayyina ko, lam yakun alladhina kafaru, sai zalzala, sai al-qadr. Kamar yadda na faɗa, asalin yadda yake a cikin mawaƙi' al-ulum da kuma yadda yake a cikin me yake da suna nuqaya da itimamu diraya shine qayyima, ba yadda wasu aka samu tashifi ya koma qiyama ba. In ka ce qiyama, ba na tambaye ku, qiyama makiya ce ko madaniya? Qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama, makiya ce kai bittifaq, da ittifaqin malamai ma makiya ce. Don kace qiyamatun a nan, kaga ba abin da yake nufi ba kenan. Qayyimatun, zalzalatun wal qadru. Ina fatan fahimta. To shine wannan ad-dabtu sahih shine qayyimatun. Ina fata kowa haka yake a gurin sa, inda masu bibiyan mu sai su gyara, ba qiyama ba ne, qayyima ne. An gane da kyau, madalla. Malam sai ya ci gaba da cewa ta 19 da ta 20 da ta 21 su ne wanda ya ambata, ga sunan a baiti. Malam ya ce wan nuru wal ahzabu wal mujadala. Yasihu an taqul mujadala da kuma al mujadila, duk ana faɗi, kamar mumtahana ne da mumtahina. An gane, madalla. To dukkaninsu waɗannan su ne na haka. Wannan ai baya buƙatar sai mun kawo abin nan ko. Sai na nawa ne? Na 22, 23 da kuma 24 da 25 da 20 da kai har dai 20 da nawa? 29. Malam, karanto mana su daga ina yake. Yalla sami'na. Wan nur wal Ahzab wal Mujadila wal mujadala.
والأحزاب والمجادلة إلى التحريم وهي داخلة. وما عدا هذا هو المكي على الذي صح به المروي.
Allah ya alai. To anan gurin wasir ila tahrimi, tun daga kan waccan ta ƙarshe, mujadala ko mujadila, wasir ila tahrimi, ka tafi dodar, ka tafi da ita har zuwa ina? Suratul tahrimi. To bari mu tafi da ku daga mujadila ko mujadala, sai menene? Suratul hashri. Sai me? Mumtahana ko mumtahina. Sai me? Sai as-saf. Sai menene? Jumu'a. Sai me? Munafiqun. Allah ya raba mu da su. Bayan nan fa sai me? Taghabun. Sai at-talaq. Sai ina? Akhiru tahrimi, shine wasir ila tahrimi. To yanzu mun wasala wa ma ada hadha huwa al-makki.
وما عدا هذا هو المكي على الذي صح به المروي.
Waɗanda ba waɗannan ba, to dukkaninsu alƙur'anul makki ne. An gane? Alallazi sahabihi almarwiyu, a bisa abin da ya tabbata na abin da aka rawaito. Amma kamar yadda na faɗa, wannan a ra'ayinsu Imamu Suyuti cikin Nuqaya da Imamu Bulqaini a cikin Mawaqi', haka shi ma Imamu Zamzami ya tafi akan haka. Ina fata mun fahimta. To amma idan za mu koma cikin Nuqaya ɗin, akwai wasu ai da ba ambace su ba. Ban na tambaye ku, ina Fatihatul Kitabi? Ahiya makkiya am madaniya? An faɗe ta anan? Ku bani amsa, an faɗe ta? To ita ina za mu sanya ta? Ban ji ba. Da wani dalilin? Wa ma'ada, wa ma'ada, ku faɗa mana, ga ku da dalili. Shikenan, duk abin da ba waɗannan ba makiya ne. So nake ku faɗa domin na ɗaure ku da wani hujja. Mun yadda wa ma'ada abin nan makiya ce ko? To shikenan, amma kuma muna da ruwayoyi ingantattu ai da in muka duba za mu ga sun nuna an saukar da Fatiha a Makka kuma an saukar da ita a Madina. To ya zami da wannan baitin, wa ma ada hadahu wal makkiyu? Shi jazama bi annaha al Makkiyya. Waɗancan duk wanda ba waɗannan da ka ji ba makkiya ce. To.
To amma kuma ga wannan muna da ruwayo tabbatattu an saukar da Bakara, afuwan, menene, Fatiha so biyu. To ya zami da wannan? Na'am, ban ji ba. Al-mukhtalaf fiha. Bari ne muku wasiya da wani babban littafi. Littafi ne na Abul Hasan Al-Andalusi ko kuma Ibn al-Hassar al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Yana da wata manzuma mai kyau wajen bayanin makki wal madani, zai taimaka ƙwarai da gaske. Eh, kana da ita? Kana da ita? Ko ya kawo muku anan? Babu ita ba? Kun san malamin namu mawaki ne. To kafin na shashai, in dai kana da ita karanto ta, zan muku wasiya ne da wannan littafin. Sami'na ya Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا سائلي عن كتاب الله مجتهدا وعن ترتب ما يتلى من السور، وكيف جاء بها المختار من مضر، صلى الإله على المختار من مضر، وما تقدم منها قبل هجرته وما تأخر في بدو وفي حضر، ليعلم النسخ والتخصيص مجتهد يؤيد الحكم بالتاريخ والنظر. تعارض النقل في أم الكتاب وقد تؤولت الحجر تنبيها لمعتبر. أم القرآن وفي أم القرى نزلت ما كان للخمس قبل الحمد من أثر.
Kun ji ko?
وبعد هجرة خير الناس قد نزلت 20 من سور القرآن في 10، فأربع من طوال السبع أولها، وخامس الخمس بالأنفال للعبر، وتوبة الله إن عدت فسادسة، وسورة النور والأحزاب للذكر، وسورة لنبي الله محكمة، والفتح والحجرات الغر في غرر، ثم الحديد ويتلوها مجادلة، والحشر ثم امتحان الله للبشر، وسورة فضح الله النفاق بها، وسورة الجمع تذكار لمدكر، وللطلاق وللتحريم حكمهما، والنصر والفتح تنبيها على العمر.
صلى الله عليه وسلم.
هذا الذي اتفقت فيه الرواة له، وقد تعارضت الأخبار في أخر، فالرعد مختلف فيها متى نزلت، وأكثر الناس قالوا الرعد كالقمر. ومثلها سورة الرحمن شاهدها مما تضمن قول الجن في الخبر، وسورة للحواريين قد علمت، ثم التغابن والتطفيف ذو النذر، وليلة القدر قد خصت بملتنا، ولم يكن بعدها الزلزال فاعتبري. وقل هو الله من أوصاف خالقنا، وعوذتان ترد الباس بالقدر، وذا الذي اختلفت فيه الرواة له، وربما استثنيت آي من السور، وما سوى ذاك مكي
تنزله
فلا تكن في خلاف
في الناس من حصر،
فلا تكن في خلاف
الناس من حصر، فليس كل خلاف جاء معتبرا إلا خلاف له خط من النظر. Wannan ita ce manzuma da aka yi ta mai kyau fi bayanin Qur'an al-Makki wal Madani na babban shehin malami Abul Hasan ibn al-Hassar. Ka je ka sa ta, malam ya karanta ta da kyau.
Ka bi ta a hankali, ka haddace ta, za ka fayyace Qur'ani al-Makki wal Madani. Ina fata mun fahimta. Abu ɗaya rage mana a nan gurin. Idan za ku bibiya, ai ba ambaci Suratul Rahmani ba a cikin wannan, wai Rahabiya ba Rahabiya, Zamzamiya ɗin nan, ba ambaci Rahman ba, Insan, Ikhlas, Fatiha. An gane wannan? Wanda Fatiha mun ce nazalat marrataini ko? To me yasa? Wasu sun ce na'am, dukkaninsu su ma suna daga cikin abin da ya shafi menene, Makkiya, wanda haka yake a cikin Nuqaya, kuma haka yake cikin Itmamud Diraya. Wannan shine as-sawabu kamar yadda ya faɗi. To amma ta ƙarshen Suratu Fatihatul Kitabi, kamar yadda na gaya muku, a zantuttuka ne guda uku wajen malamai. Zance na farko suna ganin Makkiya ce, wasu suna ganin madaniya ce, wasu mafi ƙarfi, wanda nima ɗan ƙaramin almajirinsu a kan wannan fahimtar nake har yau, an saukar da ita so biyu ne: an saukar a Makka, kuma an saukar me a Madina. Ina fatan an fahimta, saboda dalilai masu yawa akan wannan ɓangare ɗin. Ma'ana, Suratu Fatihatul Kitab an saukar da ita a Makka, an saukar da ita menene, a Madina, ta ci tudu biyu. Allah ya ba mu albarka Alqur'ani. Yanzu mun gama da nau'i na farko, almaki wal madani. An gane da kyau? Da mas'alolinsa kusan guda nawa muka tattauna? Guda aya guda biyu aka rama kalla. Ku duba matsaloli nawa nawa muka ambata a cikin abin nan alqur'anu, abin nan almaki wal madani. Kusan guda takwas ne. An gane da kyau? Guda takwas. Ita ce ta'yinul maki wal madani na ƙarshe da muka tsaya a kanta ko? To madalla. To yanzu za mu shiga annau thalith, nau'i na uku, wanda shine alhadari was safari min ayil Qur'an, abinda ya sauka a hali na gida da hali na tafiya na Alqur'ani mai girma. Yalla ya Sheikh, sami'na.
النوع الثالث والرابع. الحضري والسفري من آية القرآن.
Tamam.
والسفري كآية التيمم واحدة بذات جيش فعلا، أو هي بالبداء ثم الفتح في كراع الغنيم يا من يقتفي، وبمن اتقوا وبعد يوم فترجعون أو لهذا الختم، ويوم فتح آمن الرسول لآخر السورة يا سهول، ويوم بدر سورة الأنفال مع هذان خصمان وما بعد تبع إلى الحميد، ثم إن عاقبتم فآقبوا بمثل ما عوقبتم بأحد وعرفات الرسم اليوم أكملت لكم دينكم.
وما ذكرنا.
وما ذكرنا هاهنا اليسير والحذر وقوعه
كثير. Bala Ibrahim, ka san menene? Idan da akwai igiya mai kwari, to da na zabara aran ma na yi Kano da shi, ba za ku ƙara ganinsa ba. Sai mun sauke littattafa da dama, waƙensa yana min daɗi ƙwarai da gaske. Don kuma ba haka ba, ni ku bani igiya mai ƙarfi, igiya mai ɗauri, ba wacan igiyar ba, na zauna a garin Nijar. Allah ya muku albarka. Aran ma ina jin daɗin yadda kake karanto waɗannan abiyat ɗin, a waɗannan baitoci da kyau da itqaninsu yadda ya kamata. To barakallahu fikum. Allah ya fita alaikum. Me za mu ɗauka a yanzu? Alhadari was safari min ayil Qur'an. Idan aka ce alhadari, abu na farko, huwa ma nazala min alquran fi daril hadar. Abin da ya sauka na daga Alqur'ani a daril hadar, a yanayi na zama. Ma'ana wahiyar iqama, darul hadar ko, ma'ana ana zaune ba yanayi na tafiya ba. In aka ce as-safari, yani ma nazala fi safar, abin da ya sauka na dangane da hali na tafiya. To bari na muku tambaya anan, shin anan Qur'anul hadari ko as-safari makki ne ko madani? Al-Qur'anul hadari, an mun san me ake nufi ko? Duk abin da aka saukar da shi a hali na tafiya, safari, a hali na zaman gida, hadari, to shi ɗin makki ne ko madani? Mun san makki da madani. Na'am, ban ji ba. Allah ya fita alai. Qad yakunu makkiyan wa qad yakunu madaniyan, ala hasab yaushe aka saukar da shi, shine kawai. Shi yasa muka fara gabatar da wancan dabit din na wajen ta'rif al-makki wal madani. Duk abin da aka saukar gabanin hijira Makkiya ne, duk abin da aka saukar bayan hijira Madani ne ko madaniya ce wannan aya ɗin ko sura ɗin. To shi ma abin da aka saukar na wannan aya ɗin ko surar a ko ina ne, watakila an saukar da ita gabanin hijira, aka saukar da ita a yaƙin Badar, sai mu ce ƙur'ani ne safari makki ko madani, kuma madani. Ina fatan fahimta, madalla. To mas'ala ta farko da za mu ɗauka a nan, malam ya ambaci wasu thamaniyat afrad, daga ciki sai ya fara mana da cewa ina ne farkon wasafari, masha Allah, wasafari ka ayati tayammumi. Alqur'anu safari sai baka misali ka aya kamar aya ta tayammum, taimama, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, zuwa ƙarshe. Kaga wannan an saukar da ita ne a ina? Ayatul wudu a ina ka saukar da ita? Hadisi ya tabbata, hadisin na Aisha cikin sahihai, an saukar da ita hali na menene, na ainihin wato tafiya a can ainihin wato albaida bidatil jaishi. An gane da kyau? Ko dai a baida ko zatil jaish. Asalin shakkan nan ta zo ne ba daga rawi ba, daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala an take bayanin ko dai an saukar da bilbaida ko kuma bidatil jaish. To haka ita ma dan haka masu ruwa din su ma suka dinga samun wannan shakka din. An gane da kyau? To madalla. To ina ne wannan gurin albaida ko kuma zatul jaish? Wasu malaman suna ganin wuri ne tsakanin a ko kuma albaida da shi wannan guri na me yake da suna zatul jaish, dukkanin a Makka, a Madina yake. Wannan shine zaɓin Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wasu kuma suke ganin kamar zaɓin su Ibn Tin, an san shi aiko bijimin shehin malami, shi kuma ya ce ai wuri ne a Makka. Amma idan ka je wasu littattafan kamar waɗanda suka tabu da kutubul musannifin na al-buldan, kamar Mu'jam Abi Ubaidin al-Bakri, shi kuma yana ganin ya karkata zuwa ga ra'ayi na Ibn Tin akan cewa menene guri ne a garin Makka. An gane? Amma yana da alaka tsakanin Makka da Madina wannan gurin. Kuma wannan shine ra'ayin abin da ma rajahahu Abul Fadl. Wai Abul Fadl? Aha, Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fil Fath, abin da ya rajihantar kenan. To wannan shine mun gane wannan na farko, ma'ana an saukar da shi a wannan albaida ko kuma zatul jaysh. Na biyu, suratul Fath, thumma al Fath.
في قرآن.
Ya kai me kace ne?
وهي في البيداء ثم الفتح في قراء.
Eh, to ai shine ba wa safari ka ayatu tayammumi, a ina take? Ma'idatin bime? Yawa, shine bil baida'i wa bidatil jaysh, shine abin da muka faɗi a yanzu ai ko. To sai na gaba na biyu, suratul Fath, thumma al Fath fi qura'inil ghamim. Suratul Fath ta sauka a wannan guri da ake kiransa ainihin wato Qura. Shi kuma guri ne, wadi ne baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina yake. Wannan ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari. Amma ta'ayinin hakikanin gurin inda yake, akwai ruwaya da ta zo cikin Sunan na Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, amma akwai da'af, akwai rauni cikin isnadin. Amma ya shahara a wajen malaman tafsiri wanda suke tattaunawa akan sukan bashi wannan guri ne tsakanin Makka da abin nan, ma'ana sukan yi ƙoƙarin ta'ayinin wannan guri ɗin. Amma hadisin kamar yadda ya zo cikin waɗannan littattafa yana da rauni a ciki. An gane da kyau? Sai na uku, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Na ina kenan? Lokaci yayi. To ina za mu tsaya kenan malam? Wa bi minattaqau ko wa bi minattaqu ko? To shikenan mu tsaya sai mu tashi a daidai gaba ta uku, ma'ana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wanda aka saukar Amina, da karashin abin da za mu ji insha Allah. Barakallahu fi.
Ai za mu dawo ko? Za mu yi sallah sai mu ɗora da izinin Allah. Yau sai mun kai ƙarshen wannan nau'i ɗin insha Allah. Mu sallah sai mu dawo mu ci gaba. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.